العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Amma ba da yan musulmi, na muku gaisuwa ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 27 ga watan Rabiul Awwal, hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya zo daidai da 19 ga watan tara miladiya 2025. Kamun Allah maɗaukin sarki ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na Sabon Zangon Lome a ƙasar Togo. Na mai matukan farin ciki ga wannan ziyara wanda ɗan uwana, abokina Dr. Abdulsalam ya bani damar in gabatar da darasi a madadinsa a wannan rana. To, ‘yan uwa musulmi, abinda nake son in fa'idantar da mu a wannan yammaci shine Allah madaukin sarki akwai wata gajeruwar sura da ya sauka a cikin Alkur'ani, tana ɗaya daga cikin surori gajeru guda uku. Wannan sura tana da ayoyi guda uku, ita ce Suratul Asr. Suratul Asr ita ce sura ta 13 a jerin gwanon saukan surori, ita ce ta 13 bayan Suratul Inshirah, alam nashrah laka sadrak, ita ce ta biyu, amma ita Suratul Asr ita ce ta 13. Suratul Asr ayoyinta guda uku. Ta biyu ita ce Suratul Kautsar, inna a'tainaka al-kautsar, ita ma ayoyinta guda uku. Sannan Suratul Nasr, idza jaa nasrullahi wal fath. Wa'annan su ne surori guda uku waɗanda kowannensu tana ɗauke da ayoyi uku. To, wanda za mu yi magana a kanta ita ce Suratul Asr mai ayoyi guda uku. Wannan sura tana da muhimmanci, domin muhimmancinta Imam Shafi'i yake cewa law tadabbara nas hadhihi sura lakafatum, a cikin wata riwaya lawasi'atuhum. Da mutane za su yi tunani akan abin da wannan sura take karantarsuwa, to da ta ishe su, ko da ta wadatar da su. A nan shi da malamai suka yi ta sharhi. Shehin Muhammad bin Salih al-Uthaymin yana cewa abin da ake nufi da ta ishe su wa'azi, da ta ishe su falala, abin da zai kwaɗaitar da su su yi riko da addini. Saboda haka wannan sura tana da muhimmanci ƙwarai da gaske. Imam Tabari a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan da al-Imam Tabarani a cikin Al-Mu'jam al-Awsat da Imam al-Baihaqi a cikin littafinsa Shu'ab al-Iman sun kawo wani hadisi daga wani tabi yake ba da labarin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka haɗu, idan mutane biyu suka haɗu, sai su yi ma juna sallama, ɗaya ya yi ma ɗaya sallama. Idan za su watse, sun gama abin da suke son su tattauna, Idan za su watse, sai ɗaya ya karanta ma ɗaya wannan sura wal asr, ma'ana ya tunatar da shi abin da ta kunsa, sannan su yi sallama. Kun ga wannan yana nuna mana muhimmancin ita wannan sura. To Allah madaukin sarki ya ce, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Allah Maɗaukakin sarki ce, Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr. Wawun nan ta rantsuwa ce, ina rantsuwa da zamani, ina rantsuwa da lokaci. Allah maɗaukin sarki a nan ya rantsuwa da lokaci ko zamani domin ya nuna maka muhimmancin zamani. Allah maɗaukin sarki a wurare da dama a cikin Alkur'ani, a wani wuri ya yi rantsuwa da alfijir wal fajr, a wani wuri da dare wal laili idha yaghsha, wani wuri ya rantsuwa da rana washams wa duhaha. Ga sunan daban-daban. To shi Allah madaukin sarki yana iya yin rantsuwa da duk abin da ya so daga cikin halittunsa. To kuma a nan Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa da zamani ne domin ya nuna maka muhimmancin lokaci. Kai musulmi, ka riƙi lokacinka da muhimmancinka, rayuwarka gaba ɗaya Allah ya rantsuwa da ita. Domin lokaci daga bullowan alfijir har zuwa faɗuwar rana har zuwa dare na shigowa, yini na wucewa. To rayuwarka gaba ɗaya Allah madaukin sarki ya rantsuwa da ita. Kun ga a nan Allah madaukin sarki ya yi mana rantsuwa da lokaci domin mu san muhimmancin lokaci. Rayuwarka gaba ɗaya abin tambaya ne. Allah madaukin sarki zai tambaye ka a ka gudanar da rayuwarka. Sakan guda, minti ɗaya, awa ɗaya na rayuwarka duk sai Allah madaukin sarki ya tambaye ka. To Allah madaukin sarki a nan ya rantse da lokaci ko zamani domin mu san muhimmancin zamani, mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokacinmu ga abin da zai amfane mu. Don me Allah madaukin sarki ya yi rantsuwa? Menene sakamakon wannan rantsuwa? Sai ya ce, innal insana lafi khusr. Lallai mutum, kowane mutum, dukkanin bil'adama, lafi khusr, wallahi yana cikin hasara, yana cikin halaka, yana cikin taɓewa, yana cikin sharri, yana cikin bala'i. Kowane mutum. A nan Allah maɗaukin sarki ya ƙarfafa wannan magana da wasu abubuwa guda uku na ƙarfafawa a ƙa'idar Larabci. Na farko sai rantsuwa wal asr. Na biyu ya ƙarfafa maganar da harafin inna, innal insana. Sannan na uku ya ƙarfafa maganar lafi khusr lamun, wallahi yana cikin hasara. Kai bil'adama, Allah maɗaukin sarki ya ce kana cikin hasara, kana cikin halaka da taɓewa. To amma sai Allah maɗaukin sarki ya keɓance wasu mutane, Allah sa muna cikinsu. Waɗannan mutane sun siffantu da siffofi guda huɗu.
Allah madaukin sarki ya tsamo su, ya tsame su daga hasara, daga cikin masu hasara. Domin da Allah madaukin sarki ce lafi khusr ɗin nan, lalle suna cikin hasara, ma'ana hasara da hallaka ta dabaibaye su, sun nuta cikin wannan hasara. Babu batun hita daga wannan hasara. Na ce lafi khusr, wannan ta yi ƙarfi da ce la khasiru, hasaran ta dabaibaye shi. To sai Allah madaukin sarki ce illal ladina amanu, face waɗannan da suka yi imani. Illal ladina amanu, face waɗannan da suka yi imani, su ba su cikin hasara. Ba imani kaɗai ba, akwai sauran ayyuka guda uku da suka ƙara siffantuwa da su bayan imani. Sai Allah ce illal ladina amanu wa amilu salihat, suka yi kyawawan ayyuka, sannan wa tawasau bil haqq, suka yi majunansu umarni da bin gaskiya, wa tawasau bis sabr, suka yi majunansu umarni da yin haƙuri. To waɗannan ‘yan uwa su ne siffofi guda huɗu waɗanda ake son kowane musulmi ya siffantu da su. Don me? Domin ya tsira, ya kuɓuta daga cikin wannan hasara. Bari mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya, mu yi bayanin su daki-daki. Abu na farko, Allah ce illal ladina amanu, face waɗannan da suka yi imani. To menene imani? Imani ga harshen Larabci gaskatawa. To amma ga yare na shari'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara muna abin da ake nufi da imani a cikin hadisin Jibril, hadisin nan na biyu ko da ya zo a cikin arba'un hadith. Arba'un haditha yara 'yan makarantun islamiyya duk sun haddace shi. To, imani ya ƙunshi ginshiƙoƙi guda shidda, yana da ginshiƙai guda shidda. To a cikin Alkur'ani a duk inda aka yi maganar imani to musulunci ya shiga. Kuma a duk inda aka yi maganar musulunci imani ya shiga. Ɗan jimma ne da ɗan jummai. In an ambaci ɗaya, ɗayan ma ya shiga. To ga rukunnan musulunci guda biyar. Kun ga duk ayyuka ne na imani, duk suna cikin imani. Rukunnan musulunci ko ginshiƙan musulunci kenan: kalmar shahada, tabbatar da babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma Muhammad Rasulullah, Annabi Muhammad manzo ne daga Allah. Allah madaukin sarki ya aiko shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, ba zuwa ga Laraba ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba manzon Laraba ba ne. A shi dai an haife shi a Makka, yana Balarabe ba Ƙuraishe. Allah ya zaɓo shi, ya aike shi zuwa ga duniya gaba ɗaya, aljannu da mutane. Saboda haka wajibi ne musulmi ya yarda da wannan. Sannan rukuni na biyu, tsaye da sallah. Sallolin nan ka yi su a cikin lokutansu, ba lokacin da ka ga dama ba. Kada ka ce sai ka dawo daga aiki ko sai ka dawo daga gona ko da shago ka zo ka hada azahar, la'asar, magariba, isha'i. Wannan ba sallan da Allah madaukin sarki ya karantar da annabi ba ne. Tsaye da sallah, sannan ka ba da zakka idan Allah madaukin sarki ya hore maka dukiya. Ga azumi, azumin watan Ramadan, sannan hajji ga wanda Allah madaukin sarki ya ba shi ikon zuwa. Kenan mun samu nawa?
Ginshiƙan musulunci guda biyar. Sai ginshiƙan imani wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da Jibril, yana masa tambaya yana ba shi amsa. Ginshiki na farko, al-imanu billah, kai imani da Allah. Menene ma'anan wannan? Ka sakankance, ka yadda a cikin zuciyarka ga babu wanda ya cancanci a bautata mashi sai Allah. Sannan ka kaɗaita shi da bauta, dukkan wasu abubuwa nau'uka na shirka da kafirci, ka kafirce masu, ka ba su baya. Wannan tabbatar da wannan, babu mai azurtawa sai Allah, babu mai hanawa sai Allah, babu mai talautawa sai Allah. Kada wani abu ya same ka a ganka wajen boka, a ganka wajen masu bautan gumaka, ko a ganka akwai masu zuwa coci wajen pastor ko fada neman biyan buƙata. A'a, ka tsayar da imaninka. Duk wani abun da zai walwale maka imani ka nisance shi. Don imani kamar alwala ce. Yanzu idan kai alwala, kai fitsari ko kai ba haya, menene hukuncin alwalarka? Eh? Babu alwala. To haka imani yake, akwai abun da ke walwale shi, ko da kana da'awar imani. Dole ne ka yadda da wannan, ka san wa'annan abubuwa suna nan da yawa. Daga cikin abu, akwai abubuwan da za ka hurta su ya zama ka haita daga cikin musulunci, ko ka aikata su ya zama ka haita daga cikin musulunci, ko mutum ya ƙudurta su cikin zuciyarshi ko bai hurta ba, ya zama ya fita daga musulunci. Saboda haka kai musulmi wajibinka ne ka yi ƙoƙari ka tabbatar da imaninka ga Allah madaukin sarki. Ginshiki na farko kenan. Sannan mala'ikunsa, mala'iku Allah madaukin sarki ya fifita mala'ika Jibrilu akan sauran mala'iku, shine shugabansu. Ga sunan waɗanda Allah ya ambata masu, ga Mika'il ministan tattalin arziki, ministan ruwa, ga Israfil ministan busa ƙaho, yana nan yana jira. Ga Maliku ministan wuta, ga sunan daban-daban, kowanne da aikin da Allah madaukin sarki ya ɗora masa. Waɗanda Allah ya ambata mana a cikin Alkur'ani da wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ambata mana sunayensu, to mun imani da su. Sannan mun imani da sauran ma gaba ɗaya waɗanda ma ba ambata mana ba. Allah yana da wa'annan halittu waɗanda ya halitta su da haske, suna nan tare da mu a kowane lokaci. Allah ya halicce su ne da haske. Da ba su saba umarnin Allah. Yanzu sallar da muka yi ta magarba da su muka yi. Duk suna duti, wa'annan su sauko su yi sallah tare da mu, akwai masu wanda za su kwana da dare, za su kwana tare da mu tun sallar la'asar suka sauko. Su yi la'asar, magarba, isha, subahi, wa'yansu za su zo su canje su. To, ka yi imani da wa'annan halittu, sannan wa kutubihi, da littattafan da Allah madaukin sarki ya sauka ga manzanni. Ga Taura, ga Injila, ga Zabura, ga sauran suhufu Ibrahim, da waɗanda ma bai ambata mana sunayensu ba. Na ƙarshen su shine Alkur'ani, kuma ya game komi. Zuwa Alkur'ani ba kai ba Attaura ba Injila, ba ce ka ɗauki Attaura ko Injila ka yi aiki da shi ba. A'a, Alkur'ani, fahimci wannan, shine littafin da Allah madaukakin sarki ya zaɓa mana ya zamo shine jagoran Ga al'amuranmu na duniyarmu da lahira. Sannan ga manzannai, imani da manzannin Allah waɗanda Allah ya ambata mana sunayensu a cikin Alkur'ani su 25, sauran bai ambata mana sunayensu ba. Ka yadda da su. Na ƙarshen su shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan shi babu wani annabi da zai zo. Duk wanda ke yayi da'awa annabci bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai a ce da shi makareci. To sannan wal yawmil akhir, kai imani da ranar tashin alkiyama. Akwai yini na nan tahe, bayan an mutu Allah zai tashe mu, zai muna hisabi. Wanda ya imani ya aikata kyawawan ayyuka a kai shi aljanna, wanda ya kafirce kuwa ya aikata mummunan aiki, sakamakonsa wuta. Ka yi imani da wannan rana, ranan nan tana nan tahe. Mun samu nawa kenan? Biyar. Na shida, imani da kaddara. Wannan shi ke da wuya, duk cikinsu ya fi kowanne wuya. Imani da kaddara, abin da ya same na alheri ko sharri, ka mai da lamari zuwa ga Allah. To nan ne mutane da dama a same su wajen bokaye, a same su wajen masu bautan gumaka, ga sunan da ya samu karayan tattalin arziki sai a ce sammu ne aka yi mashi, bari a je wajen alfawa ne ko a je wajen bokawa ne, a je ta. Wannan yana da muhimmanci. Duk abin da ya same ka, khairan aw sharran, ka yi imani cewa daga Allah. Wallahi babu wanda ya isa ya tsiyata ka, babu wanda ya isa ya azurta ka sai Allah. Da mutanen duniya gaba ɗaya za su haɗa kai akan su yi karo-karo, su haɗa kuɗi su taimaka maka ka zamo multimillionaire, to wallahi ba su iya. Ba za ka samu komi ba sai abin da Allah maɗaukin sarki ya rubuta maka. Da za su haɗa kai akan su cuta maka, su kashe ka, su illanta ka, su talauta ka, wallahi ba su iya. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, ka miƙa lamari zuwa ga Allah maɗaukin sarki. Dan uwa musulmi, ‘yar uwa musulma, yin haka shine zai samar maka da natsuwa. Amma in baka da imani da ƙaddara da tawakkali ga Allah maɗaukin sarki, kullum kana cikin damuwa. To wa'annan su ne rukunan imani guda shida. Saboda haka kai musulmi ka tabbatar da wannan, illal ladina amanu, face waɗannan da suka yi imani, ka tabbatar, ka yi ƙoƙari ka zamo daga cikin waɗanda suka siffantu da waɗannan ayyuka na imani da muka ambata. Abubuwan da za su walwale imani, ka yi ƙoƙari ka san su domin ka nisance su. Gaba ta farko kenan, illal ladina amanu. Sannan Allah maɗaukin sarki ya ce wa amilu salihat, sannan suka yi kyawawan ayyuka. Wa amilu salihat, suka yi kyawawan ayyuka. Fiyayyen kyawawan ayyuka shine bawa ya aikata abin da Allah maɗaukin sarki ya wajabta mashi. Farillai kama daga sallah, azumi, zakka, haji, biyayya ga iyaye, tarbiyyan yara wajibi ne akan uba, ɗaukan nauyin iyali, wannan wajibi ne. Duk abin da Allah maɗaukin sarki ya yi umarni da shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, yana daga cikin kyawawan ayyuka. Abin da aka yi umarni da shi, in ma ya kasance wajibi ko ya kasance mustahabbi. Saboda haka ka yi ƙoƙari Ka kasance daga cikin masu aikata kyawawan ayyuka. To sannan da Allah ya ce wa amilus salihat, suka aikata kyawawan ayyuka. Menene kishiyar kyawawan ayyuka? Eh? Munanan ayyuka, miyagun ayyuka. To akwai ta ka'ida na wajen malaman usul. Al'amru bi shay nahyu an biddihi. Idan aka umarce ka da wani abu, to an hana ka ka aikata kishiyar wannan abu. Yanzu alal misali, idan aka ce maka ka tashi tsaye, me ake nufi? Kar ka zauna ko? Kar ka zauna. To da aka ce maka wa amilu salihat, ka aikata kyawawan ayyuka, to ko da ka aikata kyawawan ayyukan kuma an umurce ka da ka nisanci miyagun ayyuka. Saboda haka kalman wa amilu salihat ta ƙunshi abubuwa guda biyu: fi'lul ma'murat wa ijtinabul manhiyat. A aikata abubuwan da aka umurce ka da shi, sannan ka nisanci abubuwan da aka hane ka. Sannan za ka zama cikin wa amilu salihat. Wa amilu salihat, suka aikata kyawawan ayyuka. Kyawawan ayyuka a aji na farko, abin da Allah madaukin sarki ya fi so ga bawansa, ya aikata farillai ko wajibai, sannan sunnoni. Misali, a wajen sallah, menene farilla? Sallolin nan guda biyar ko? Azahar, la'asar, magriba, isha'i, subahi. Wace sallah ce ta farko? Sallar subahi ta ko sallar azahar? Eh? Asuba. Ita ta farko wadda aka fara yi. Na'am. Asubahi ce ko azahar? Eh? To, a can kun yi saɓani. Na ji nan wani ya ce azahar, wani kuma ya ce subahi. To, sallah azahar ce aka fara yi. Da Allah madaukin sarki don ya nuna mana muhimmancin sallah da zai wajabta ta, ai ba malaka da aka aiko da ayoyin sallah ba, a'a, sai da aka gayyaci Annabi sallallahu alaihi wasallam a fadar Allah, kai Isra'i da shi da Mi'raji, ya je can saman bakwai, ya gana da Allah madaukin sarki, ya ba shi sallolin nan guda biyar. Gari na wayewa sai ga mala'ika Jibrilu zo mashi ga sallah azhar. Lokaci azhar na yi, farkon lokaci ya zo, suka yi sallah tare da Annabi, ya nuna masa a aikace ga yadda za ka yi sallah, suka yi tare. La'asar na yi ya taho, magariba ya dawo, isha ya dawo, subahi sake dawo. Saboda haka har kwana biyu suka yi. Yini na farko ya zo a farkon lokaci, yini na biyu a ƙarshen lokaci. Sai ce mashi alwaqt bayna hadain, lokacin sallaka tsakanin ta farko da ta ƙarshe, duk inda ka yi sallah cikin wannan tsakani yayi. To wannan kenan wajen wajibai, ka fara tsaye da wajibai fadilin, ka tsaye da sallolin nan guda biyar cikin lokutan su tare da sharuɗan su da sunnonin su da sauransu. Ka yi su kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, to sai ka yi ƙoƙari kuma ka yawaita nafiloli. Ka yawaita nafiloli. Da wani lokaci muna sakaci, sai ka ga wani ya zo masallaci amma sai ya tsaya a waje, yana jiran sai liman ya taho an ce kad qamata salat sannan ya shigo. A Ka shigo masallaci ka zauna ka yi nafila raka'a biyu ko raka'a huɗu in gabanin azhar ne. Ga raka'a biyu, raka'a huɗu gabanin azhar, bayan azhar ma akwai biyu ko huɗu. Duk lokacin da musulmi ya shigo masallaci ba son ya zauna sai ya yi tahiyatul masjid. Ga wa'annan, ka yi ƙoƙari ka kiyaye su. Amfanin nafiloli suna da yawa. Na ɗaya, ran tashin kiyama idan an bincika farillanka aka samu gibi, akwai inda ka yi kuskure ko ka yi sallah da najasa ko kaza, sallah ka cika ruku'in ba, ba ka bi wannan sallah ba, sai Allah ya ce mala'iku a bincika nafilolinka. Sai a ɗiba daga cikin nafiloli a cike maka gibin da aka samu cikin farillan. To idan aka bincika babu nafiloli fa, eh? A za a yi, ka shiga matsala. Ta haka za a yi sauran ayyukan ma haka, azumi ma haka, zakka haka, hajji bayan ka hajji ka sauke farali, idan kana da hali ka je ka maimaita hajjin nan ko ka yawaita umra, duk ayyuka ne da ake so. Na farko kenan. Hakanan wajen sauran ayyuka, biyayya ga iyaye nan wajibi ne ga ɗa ya yi ma iyayensa biyayya. Ɗaukan nauyin iyali wajibi ne, iyalanka, matanka da ɗiyanka da waɗanda suke ƙarƙashinka duk suna daga cikin wajibai. To saboda haka wa amilus salihat sun ƙunshi abubuwa da dama. Duk abin da Allah madaukin sarki ya yi umarni da shi ko manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi, umarnin nan imma ya kasance bisa wajabci ko ya kasance bisa mustahabbanci, ana so ko sunna. Sannan wa amil salihat a ɗaya ɓangaren ya ƙunshi dukkanin abubuwan da Allah madaukin sarki ya haramta ko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haramta. Akwai kaba'irul dhunub, manyan manyan zunubai masu halakarsuwa kamar shirka, kashe rai, sata da sauransu, dukkan nisance su. Wa amilus salihat, suka aikata kyawawan ayyuka. To bayan wannan mun samu gaba ta nau kenan? Ta biyu. Ta uku, wa tawasau bil haqq. Musulmi waɗanda za su tsira daga hasara da halaka suna siffantuwa da wannan siffa, suna yi wa junansu umarni da gaskiya. Menene gaskiya nan? Qur'ani ya shiga, sunna, duk wani abu da yake gaskiya ne da ake fahimta daga Qur'ani ko sunna, duk sun shiga ƙarƙashin wannan. Kaɗaita Allah da bauta, suna ma junansu umarni da bin gaskiya. To gaskiya ɗin nan littafin Allah da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan kai musulmi kana kwaɗaitar da ɗan uwanka game da karanta wannan littafi ko game da yin aiki da shi, ka kwaɗaitar da shi. Wani kuskure ne kaga yayi, ka yi ƙoƙari ka faɗakar da shi, ka jawo hankalinsa, ka jawo ra'ayinsa har ya gane wannan kuskure ya nisance shi. Watawasau bil haqq. Kun ga wannan yana nuna mana hukuncin kira zuwa ga addini. Kira zuwa ga addini aiki ne na malamai kawai? Eh? Aiki ne na malamai kawai? Aiki ne na musulmi. Masha Allah, dattijo ya ba mu ansa. Aiki ne na musulmi. Duk wanda ya imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam, kuma yana son ya samu tsira, dole ya siffantu da wannan aiki. Sai dai kowa gwargwadon abin da yake iyawa. Ƙaramin malami ko ɗalibin ilimi ga abin da ya wajaba kansa gwargwadon abin da ya sani. A nan wasu ɗaliban ilimi suna riga malam masallaci. Wani lokaci malami za a masa tambaya, kamin ya bada amsa cikin ɗalibansa wani ya bada amsa. Haka ne ko ba haka ba? Wannan rashin ladabi ne. Kowa gwargwadon abin da ya sani. Ballighu anni walau aya. Hadisi guda kaji malam ya zo ya karantar da mu, kila babin alwala. Muna komawa gida sai mu yi ƙoƙari waɗanda ke ƙarƙashinmu, iyalanmu da ɗiyanmu, domin suna kurakurai ƙwarai da gaske, musamman ma mata, da Allah a riƙa bincikansu. Akwai wani ƙauye da muka je da'awa, malamin garin yana ba mu labari cewa yana nasiha a masallaci, yana bayani yadda ake wankan janaba. Sai wani dattijon ce, a wankan janaba ba sai mutum ya yi zina ake wanka ba? Inna lillahi. Kuma ya shekaru aru aru a cikin musulunci. Saboda haka akwai jahilci tare da mutane, kada ku yi mamaki wallahi. Kuma cikin mata akwai wanda suke faɗin haka, har sai mutum ya yi zina sannan yake wanka. Ga ɗiya an kai ga jikoki amma ba a san wankan janaba ba. Saboda haka zan bincikan mata ko kuma wajen tsarki, ta yi al'ada ko kuma tana al'ada ba sani kana tana ta sallah da haila. A bincik mata, a zan karantar da su sosai. Kowa gwargwadon abin da yake iyawa. A nan wajen kira muka ce ya zama wajibi akan kowane musulmi, amma kowa ga abin da yake iyawa. Idan kana mawadaci, me ake bukata gare ka? Yi amfani da dukiyarka ko fitar da dukiya. Saboda haka kira zuwa ga addini da ɓangarori guda uku, imma ta hanyar magana, ka yi wa'azi, ka yi huɗuba, ka lurar da mutane ta hanyoyi daban-daban, ta kafafen yaɗa labarai da sauransu, kafafen sadarwa na wannan zamani yana da kyau. Sannan ta hanyar aiki, kai mawadaci ne, yanzu a nan masallacin zango muna buƙatar wani katafaren masallaci, kai kuma ga kan multimillionaire, kawai sai ka ce a ku nuna mai inda kuke so a masallaci, kawai ka zuba miliyoyin nan, kaga kai da'awa. A'a, al'umma suna buƙatar asibiti ne ta musulmi, ka zo ka gina masu asibiti ko gidajen marayu ko gidajen talakawa sauran, ka yi da'awa. Ko kuma a'a, ka sayi Kur'anai ka raba ma ɗaliban ilimi su yi karanta, suna karantawa na baka lada, ka yi da'awa. Ko kuma a'a, ka ɗauki wani malami ko malamai ka tura su ƙauye suna musuluntar da mutane, suna karantar da su, ka yi da'awa. Ka yi kira da aikinka da dukiyarka. Saboda haka wannan wajabci da aka ce ba kowa gwargwadon abin da yake iyawa, gwargwadon halinsa, gwargwadon iliminka, gwargwadon ƙarfinka cikin kowane fanni. Sannan kira da kyawawan ɗabi'u. Kai musulmi ka zamo mai kamantawa, mai bin Alkur'ani da sunna, a ga musulunci ga jikinka, ga ɗabi'unka, ga mu'amalanka da mutane. Kai ɗan kasuwa ne, mu'amalanka da mutane waɗanda ma ba musulmi ba, ka yi kyakkyawan mu'amala da su, sai su yi sha'awar musulunci.
Ka jawo ra'ayinsu ta hanyar gaskiya da amana, ta hanyar nuna masu kyawawan ɗabi'u na musulunci. Ta wannan hanya ne za su yi sha'awar shiga wannan addini. Wani lokaci mutane ba wa'azinka ko magananka ko hadisai ko ayoyi da kake ja musu yake sa su musulunta. A'a, suna dibin me kake aikatawa, menene aikinka, shin ayyukanka sun dace da abin da kake faɗa? Kun ga wannan shi ya jawo ra'ayinsu. Bari in ba ku wani hadisi. Wani sahabi kamin ya musulunta ba Yahude ne, Zaid ibn Sa'ana. Zaid ibn Sa'ana ba Yahude ne kuma malami, masanin at-Taura. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi bashi a hannunsa. Sai lokacin biya yayi, Annabi bai samu abin biya ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a masallaci, sai Zaid ibn Sa'ana ya shigo. Gashi ga sahabbai manyan-manyan komandoji, halifofi, zaratan mayaka duk ga su nan zaune. Da ya zo sai ya ci kwalan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya ku jikokin Abdulmutallib, mutane ne wanda ba ku biyan bashi. Sai Umar bin Khattab ya halale shi. Ya ce, gaba gare ni zaka aikata wannan ga Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ka ci zarafinsa a gabana ina gani ina ji. Yana tare tukube ce, wallahi ba don ina gudun zargin Annabi sallallahu alaihi wasallam da na sare wayan ka yanzu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Umar, ba irin wannan tsanani muke buƙata ba da ni da shi. Ni na ci bashi, abin da ya kamata ka umarce ni da biyan wannan bashi. Shi kuma ka umarce shi da in ya zo wajen biɗan bashin shi, to sanya lalama, kyakkyawan mu'amala, ba da cin zarafin mutane ba, na wulaƙanta. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma Umar, ka je baitul mali nake tara dukiyar al'umma, kayan abinci da sauransu da aka kawo, duk akwai gida na musamman da ake tara. Ka je ka biya shi haƙƙinsa, sa'i kaza ka biya shi. Sannan wa zidhu 20 sa'an min tamrin, ka ƙara mashi sa'i 20, wannan kyauta ce muka bashi. Sallallahu alaihi wasallam. Yanzu kana shugaban ƙasa, kana taro da ministocinka da kwamandoji, ga su janar janar a bayanka, sai wani talaka da ya zo ya ci kwalanka. Yana kwana duniya wannan rana? Eh? Ko ya koma ba a gidan shi ba. To sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallama bai ce a hukunta shi ba, ya yafe mashi, ya kau da kai, asali ma ya ƙara mashi, ya ba shi kyautan sa'i 20. Sai suka je baitul mal, Umar ya ɗibi hakinsa biya shi, ya ƙara mashi sa'i 20. A nan take faɗa ma Umar, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To sai Umar ya ce, ba ni kaɗai ka husata ba, saboda ka husata dukkanin sahabbai. Mu koma a masallacin nan ka bayyanar da wannan kalma. Sai suka koma, suka dawo masallaci a gaban Annabi da sahabbai, ya bayyana da shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. To kun ga ana Annabi wa'azi ya yi mishi? Eh? Me ya jawo ra'ayin shi? Kyawawan ɗabi'u. Kun ga a nan ya ci kwalan Annabi, Annabi yana iya da daman ya rama, ya sa a bashi kashi ko a kashe shi, sai ya fi mai, ya kawo da kai, sannan kuma ya kyautata mashi. Wata wasu bil haqq. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yafiya da kyauta da mashi, wannan ya jawo ra'ayin shi zuwa ga musulunci. Wannan sahabi ‘yan shekaru ‘yan kalilan ya yi a musulunci, sai ya tafi wajen jihadi, sai ya yi shahada. Zaid ibn Sa'ana.
Radiyallahu anhu. Shi da kanshi yake faɗa cewa dukkanin siffofin manzo sallallahu alaihi wasallam ya gane su a cikin Attaura. Yace ya ga abu biyu yake son ya jarabta annabi: haƙuri da juriya da yafiya. To sai ya girgiza annabi da gangan yayi, ba bisa jahilci ba, ya jarabta annabi. Saboda haka kai ma malami ko ɗalibin ilimi ko mai da'awa, wani lokaci ana iya jarabta a gashin akan abin da kake kira da gashi kake, ana iya zagin ka, ci mutuncin, to ba son karama, sai ka yafe, ka kawar da kai. Sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kun ga a wannan ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da'awa, amma da me? Da kyawun halaye da ɗabi'u. To ana son musulmi ya siffantu da kyawun halaye da ɗabi'u, gaskiya da amana da taimako, tausaya ma jama'a da sauransu. Duk kyawawan halaye ka yi ƙoƙari ka siffantu da su, ka ɗabbaƙa su, kuma ka yi ƙoƙari ta wannan hanya, insha Allahu za ka jawo ra'ayin mutane da dama zuwa ga addini, kamar ka yi da'awa ne. Saboda haka wannan kira zuwa ga addini, kamar yadda muka yi bayani, wajibi ne akan kowane musulmi, sai dai kowa gwargwadon abin da yake iyawa. Kai ɗalibin ilimi, kada ka ɗauki rigan malanta ka yafa ma kanka, ka ce komai ka sani. A'a, komai aka yi maka tambaya za ka ba da masa? A'a, ka yi hattara, ka sani duk abin da za ka faɗa. Kamar yadda Ibn al-Qayyim ya faɗa a cikin I'lamul Muwaqqi'in, ya ce malamai, ɗaliban ilimi masu ba da fatawa su sani kamar suna sa hannu ne a madadin Allah da manzonsa. Ka ce abu kaza halal ne, abu kaza haramun ne, ka tabbatar da kana da nassi na Alkur'ani ko da hadisi, domin kana sa hannu ne kamar ka ce Allah ya ce kaza, ka ce Allah ya ce ai kaza ko a bar kaza. Kuma ka tanadi amsar da zaka ba Allah gobe kiyama in ya tsaye da kai. Saboda haka mu ɗaliban ilimi sai mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Eh? Haka ne. Ta. To wannan mun zo ga gaba ta uku. Illal ladina amanu, suka yi imani, wa amilu salihati, suka aita kyawawan ayyuka, wa tawasaw bil haqq, suka yi umarni da gaskiya, ko gaskiyan nan kitaban wa sunna, kuma mun yi bayani wannan aiki wajibi ne akan al'umma gaba ɗaya. Sannan wa tawasaw bis sabr, suka yi ma junansu wasiya ko umarni da yin haƙuri. Nau'uka na haƙuri guda uku ne. Na farko, haƙuri akan bautata ma Allah. Sai ka yi haƙuri, sai ka yi juriya, ka dage, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Sallolin nan idan baka sa haƙuri ba, ba za ka iya yin su ba, musamman lokacin sanyi. Ana sanyi ka hito daga gida ka yo masallaci, wannan sai mai imani. Wani a cikin bargo zai lulluɓe sai rana ta hito. Haka ne ko? Musamman ma in yayi amarya. Da nau'i na farko kenan. Nau'i na biyu, haƙuri wajen kame ranka daga saba ma Allah. Ka hana ranka akan abin da take so, matuƙar Allah da manzo sun hana wannan abu. Ka yi haƙuri, ka hana ranka, ka nisantar da ita daga dukkanin abubuwan da Allah da manzo suka haramta. Nau'i na biyu kenan. Sannan nau'i na uku mafi muhimmanci shine haƙuri akan duk abin da ya same ka. Duk abin da ya same ka, na alheri ne ko sharri, ko bala'i, rashin lafiya ne gare ka ko ga ɗiyanka ko matanka, ka yi haƙuri, jarabtawa ne daga Allah. Allah maɗaukin sarki ya jarraba bawansa Annabi Ayyub alayhi salam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shekaransa 18 a kwanci. Yau in kai rashin lafiya wata ɗaya ce sai kai mata tunani ko Allah bai suna ne.
Gani ina sallah, ina azumi, ban san laifin da na yi ma Allah ba. To shi wanga annabi manzo, laifin mai ma Allah? Saboda haka ba sai kana laifi ba sannan Allah zai jarabce ka. Waɗanda suka fi kowa tsananin bala'i su ne annabawa. Thumma al-amsal fal amsal, ko? Saboda haka ka yi haƙuri lokacin musiba, lokacin bala'i, lokacin talauci, lokacin da duk wani abu na baƙin ciki ya same ka, kada ka ce ai wane ne. Kada a ganka gidan boka, a ganka wajen masu bautan gumaka, a ganka a coci wajen fasto. Mata da maza duk ana yi, musamman masu kuɗi da masu mulki da mata. Bokayen ma sun ce mafi yawan kwastomominsu mata. Ka wani boka abokina Kaduna yake ba da labari cewa mafi yawan kwastomominsu mata ne. Don mace ta son ta mallaki miji. Ko in ta mallaki miji, me za ta ci gani? Zamo ita ce ke bashi umarni. Dukiyarsa gaba ɗaya yana hannunta, daga ita sai ‘yan uwanta, ba ruwanta da ‘yan uwan miji. To dole ne mu yi takatsantsan mata, mu karantar da su addini, mu karantar da su aƙida. Ta wannan hanya mutum na raba kansa da imani. Ɗazu mun yi bayani wa amilu salih lillazina amanu. Imanin ka akwai abubuwa da suke iya walwale su. Saboda haka ayyukan nan mun ce akwai daga cikin abubuwan da ake kudurtawa cikin zuciya. Yanzu alal misali, ko mutum bai magana ba, sai ya kudurta a cikin zuciyarsa cewa ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kamata ya zama manzo ba, Aliyu ya kamata ya zama manzo. Ko da yana sallah, cikin zuciyar shi dai yana ji, amma da bai da. Menene hukuncinsa? Ku ba da amsa. Ya yarda, bai hurta ba, amma cikin zuciyar shi ya yarda cewa manzo na gaskiya shine Aliyu. Akwai ire-iren waɗannan. Bai hurta ba kuma bai aikata, amma cikin zuciyar shi. Wannan shine aikin munafukai. Kun ga a cikin zukatansu ba su yarda da Allah ba, ko kuma sun raba kafa, ɗaya na musulunci, ɗaya na kahirci. Saboda haka wajibi ne matanmu mu karantar da su, sannan mu kanmu mu yi karatu. Alhamdulillahi, ga dakta nan da shi da sauran malamai, darasin da suke bayarwa a haɗa kai matasa a lizimci wa'annan darussa. Haka sahaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Umar bin Al-Khattab yana ba da labarin yadda suke ɗaukar ilimi wajen manzo sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan kasuwa ba a bar su a baya ba. Umar bin Khattab ya ce yarjejeniya suke yi da shi da makwacinsa. Yau shi sai je makaranta majalisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokinsa ya je kasuwa. Idan ya dawo da kasuwa, shi Umar sai ya zo ya karantar da shi ga abin da aka faɗa na ayoyi ko hadisai. Gobe Umar sai ya je kasuwa, abokin shi ya zo makaranta. Babu mai son harafi guda ya kuce masa. ‘Yan kasuwa, saboda haka ku bari a baku a baya. Matsala ta ilimi ba matsala ce ta wai ɗaliban ilimi kawai ba, a'a, da mun yi bayani, in kana cikin illal ladina amanu dole ne ka yi ilimi. Mu ba da ka ware lokacinka, cikin lokacinka minti 30, awa ɗaya, ka je majalisin da ake koyarwa, ka fahimci addininka, ka koyi karatun Alkur'ani. Karatun Alkur'ani ibada ce. Kowane baki guda lada 10. Alal misali, idan ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, lada nawa kenan zaka samu? Eh, kowane harafi lada 10. Lada nawa? Sun kai 18 ko 20. Muka ƙirga yanzu na iya kai 20. Duk wani harafi mai shadda tamkar harufa biyu ne. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sakan nawa? Kila bai wuce biyu ko uku. Ka samu lada kusan 200.
Ka gaya min wata sana'a za ka yi cikin sakan 2 ka samu 200,000 francs. Eh? Sai fashi da makami ko fashi da biro, masu ofis ko akwai abin nan shugabannin kamfanoni da sauran da biro, idan aka ƙara zero guda ya kai miliyoyi, ko zero guda ko zero biyu. To saboda haka ka dibi wannan lada kawai da zaka samu. Bari in ɗan karanto mana romon wannan. Uqbatu bin Amir al-Juhani yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi hijira zuwa Madina. Lokacin da Annabi ya iso Madina sallallahu alaihi wasallam, yana ƙauye suna kiwo, sai labari ya so gare shi ga wani manzo ya bayyana a Madina. Sai abokanninsa suka je suka musulunta, shi yake zuwa, sai daga baya je. Da ya musulunta ya dawo, sai suka yarjejeniya da abokannansa. Yau wannan ya je majalisin Annabi ya koyi ilimi, in ya dawo sai ya faɗa mana Musa. Gobe wani ya je, haka za su yi ta yi kullum. Sai uku ba ya ce, ni kan ina tausayin dabbobi na, ba zan yadda in baiwa wani ya kiwo. Na yadda ku ku rinka zuwa, ni duk wanda zai je ya kamin dabbobinsa zai masa kiwo. Sai wata rana ya yi ma kansa wa'azi, ya ce yanzu kai uku ba, ali ajalin ghunaymat tufawwitu nafsaka mushafatan nabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu saboda ɗan ƙananan tumakin nan zaka haramta ma kanka zuwa gaban manzo sallallahu alaihi wasallama ka karɓi karatu da ɗimi-ɗiminsa daga baki mai tsarki, bakin manzo sallallahu alaihi wasallam. Gaba ɗaya watsi da harkar dabbobi, sai hijira zuwa masallaci. Masallaci nan ne wurin kwanansu, nan ne komai na suke yi. Abinci ma sai dare a rarraba su ko an kawo sadaka a basu. Wata rana Annabi ya kawo musu ziyara, sai ya ce da su, cikin ku ayyukum yuhib an yaghduwa ila aqiqa aw buthan fayati bi naqatayn kumawain min ghairi ithmin wala qati'ati rahim. Wane ne yake son ya je aqiq da buthan? Wasu unguwanni ne a cikin Madina, kusa da jami'a Islamiyya suke. Wane ne yake so ya je wannan wuri, ya je a bashi raƙuma guda biyu masu ƙiba masu mai, ba sata kai ba, ba ƙwace kai ba, ka je a baka kyauta. Shin kana so? Yanzu kamar misali, ce shugaban ƙasa ya ce duk wanda ya yi sauko zuwa fadar shugaban ƙasa ƙarfe 6 ta yi mashi yana cikin wannan fada, za a bashi wata mota, babban mota. Ya za mu yi? Can za mu kwana ko? Don ka ce kai sallan subahin nan kafin ka isa can. Ya to shikenan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa wannan tambaya, ku dibi halin da suke ke, babu abinci, wani suturan jikinsa kawai yake da shi. Sai suka ce kullu la yuhibbu dhalik, kowannen mu yana so ya je ya samu wannan raƙuma. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna masa abin da ya fi shi muhimmanci. Ya ce la an yaghdu ahadukum ila al-masjid fa yaqra ayatayn min kitabillah khairun lahu min naqatayn, wa thalathan khairun lahu min thalath, wa arba'an khairun lahu min arba' wa min a'dadihinna min al-ibil. Ce wallahi ɗayan ku yayi sammako zuwa masallaci ya karanta ayoyi biyu ko ya nemi sanin ayoyi biyu na Alkur'ani sun fi a bashi raƙuma biyu, ayoyi uku sun fi raƙuma uku, ayoyi huɗu sun fi raƙuma huɗu, daga nan abin da ya sama. Ka diba ka gani, ga wannan lokaci a wajen Larabawa babu wanda ya kai raƙumi daraja. To ga namu lokaci me ya fi daraja? Mota. Cikin motocin wacce ce tafi daraja? Benz. Ce wallahi ka zo nan masallaci ki nemi a koya maka aya guda ta Alkur'ani, ya fi a baka wannan Benz. Ya fi a baka wannan Benz. To saboda haka ‘yan uwa musulmi, illal ladina amanu da muka ce face wanda suka yi imani, imanin na alal hakika yana buƙatar ilimi. Da ilimi zaka kare imaninka, domin mun yi bayani akwai abubuwan da ke walwale imani, dole ne sai ka yi ilimi ka san su, kasance cikin masu aiki da kyawawan ayyuka, sannan ka kasance masu kira zuwa ga gaskiya, zuwa ga wannan addini. Kiran nan mun yi bayani, kowa gwargwadon abin da yake iyawa, Mai kuɗi ya amfani da dukiyarsa, mai iko ya amfani da ikonsa, malami ya amfani da iliminsa. Sannan wata waso bisabr, mu yi wa juna umarni da yin haƙuri. Haƙuri mun bayyana nau'uka guda uku na haƙuri. A yi ƙoƙari a kiyaye su, ka kasance wa'annan siffofi guda huɗu ka siffantu da su. Ana son kowane musulmi ya siffantu da su. Kakka ce wannan aiki ne na malamai, na aiki ne na kowane musulmi. Saboda haka zan ƙarasa da hadisi guda, na san kamar lokaci ya ƙarato. Hadisi guda zan ƙarasa da shi, wanda Imamu Ahmad ya rawaito a cikin Musnad na Ahmad. Wannan hadisi yana karantar da mu komawa zuwa ga Allah, dogaro ga Allah da tawakkuli gare shi, yadda da ƙaddara. Kowanne mu da ke, kowanne ɗaya da ke cikin mu a wannan masallaci miloniya ne. Malam dattijo, ka yadda? Miloniya kake? Eh? Miloniya kake? Malam na shakku. Wallahi na. Domin shi mu ga ganin mu da an ce miloniya wanda ya tara dukiya, ga gidaje, ga motoci, ga a saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba sai na karanta larabcin ba saboda lokaci. Duk wanda ya wa gari wai waye gari cikin ku yana mu'minan, yana mai imani da Allah, Allah ya azurta shi da ni'ima ta imani. Saboda haka imani babban arziki ne, shine arziki mafi girma a duniya. Allah ya yi ka mumini. Mafi girman arziki shine ni'matul iman. Na ɗaya kenan, duk wanda ya waye gari da imaninsa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu'afa fi jasadihi, ya samu lafiyan jiki. Ka wayi gari lafiya kalau, ba abin da ke damunka. Yau baka waye gari lafiya ba? To, saboda haka ka zama mai miliyoniya kake wajen lafiya. Akwai ga masu kuɗi suna, akwai wata katafariya, wata arniya can tajin ta rashin lafiya, ga dukiya miliyoyi ta tara, aka kai mata ziyara, ce ya kike gani? Ce ita tana roƙon Allah ya anshe dukkanin dukiyarta ya bata lafiya. Saboda haka miliyoniya kake mallam. Ta na biyu kenan ko? Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce amina fi sirbihi, ya samu kwanciyar hankali da zaman lafiya. Sirbu a nan a inda kake, a gidanka, a unguwanku, a garinku, a ƙasarku, duk kuna zaune lafiya. Ni'ima ce babba. Domin ga wasu can muna ji kullum ko sallah ma baka iya kai, abinci ma babu, an hana su. Ni'ima ta nawa kenan? Ta uku. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lahu qutu yawmihi, kana da abin da zaka ci a wannan yini, ba wai abin da zaka ci gobe ba, abin da zaka ci a yau kana da shi. Sai Annabi ya ce faqad hizat lahu dunya bi hadafiriha, hakika kama an tattaro mashi duniya ne gaba ɗayanta an mallaka mashi. Malam, miliyoniya kai ko ba miliyoniya ba? Eh, ka yarda? Ga ni'imar imani, ga ni'imar kwanciyar hankali, ga ni'imar lafiya, ga ni'imar kana da abin da zaka ci a yau, saboda kai mai kuɗi kake, mai arziki kake. Malam ya yarda. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, wa'annan su ne siffofi guda huɗu wanda ake son dukkaninmu mu siffantu da su. Ina roƙon Allah madaukin sarki abin da na faɗa daidai Allah ba mu ladan sa, abin da yake bisa kuskure kuma Allah ya yafe mana, ya kawar da wannan daga cikin zukatanmu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.